A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
A duniya ne, a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne.
Na kwana, yaya.
Lafiya, ya gida? Ya maganar wancan da ya ce zai turo, har yanzu na ji shiru.
Ni ma ban san halin da ake ciki ba tunda ba da ni aka yi magana ba.
To kira shi a waya mana mu ji.
Ni babu wayan da zan kira shi.
Ga wayata nan, ki kira. Mu ji halin da ake ciki. Kin ga sanadiyar haka ba za ki ƙara zama wannan ɗan ƙwayan ya dinga zuwa mana gida ba. Riƙe nan.
A duniya. A duniya. A duniya.
Hello? Kana ji na? A gida ne wai suke so su haɗa ni da wani, kuma ni ka san kai nake so, ba zan iya rayuwa ba kai ba.
Mansa.
Honey. Put on your cap.
Thank you, sir.
Who is on duty today?
Sir, I don't know, sir.
Go and check.
Okay, sir. Permission, sir.
What is it?
Oh.
Sir.
Ya aka yi?
There is a problem.
Matsala kuma?
Yes, sir. File ɗin da muke expecting har yanzu bai ƙaraso ba. Sannan da is a report an sace AG Hassan.
This is serious.
Saboda last point da ya ƙofar gidansa, an je an tarar da motarsa babu file ɗin, babu shi.
Within 24 hours, duk yanda za a yi a nemo shi, a nemo shi.
Yes, sir.
Please, my friend. Ah, no, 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 no. Ah, no. I can't take it. Haba.
Na shiga makabeli ne, ina nan dukowa ba da daɗewa ba.
To, Gaba ɗaya ba wani ɗan magana mai daɗi ba maganar soyayya.
Ke dalla me wani aka dalla? Me wani sai ki shi isa in kika kira ni ba wani san daga nake ba. Ni a haka nake.
Akwai damuwa fa.
Ya. To masoyi.
Amma zan bi da hanyar da zan samu kuɗi wallahi. I'm productive anything. Allah kuɗi ne.
Ina nan dukowa ba da daɗewa ba.
Ya yake zuba mana ruwa ne wai?
Ke kina ina ke da suwaye?
Ni da wasu zaune gari banza ne.
Mu ne zaune gari banza ko?
Suwa kike cewa zaune gari banza?
A haba da Allah malam, kaɗan saurara mana, ya da son rashin zaman lafiya. Ni na ajiye ku a wajen ko na san kuna zaune a wajen ne?
Rashin kunya zaki wa mutane.
Waya ne?
Me ma take ta yi mutane rashin kunya?
Wane irin ban da rashin son zaman lafiya, na san kuna zaune a wajen ko ni na ajiye ku, ya za a yi ku zo nan wajen ku zauna?
Morning, sir.
Hadiza! Hadiza! Yarinyar nan fita ta yi kenan.
Ke.
Hello, waye ne?
Kai. Kar ku gwada yin gangancin da za ku yi da na sani har na ƙarshen rayuwarku. Idan kuna son rayuwarku ta kasance cikin aminci, ku ba ta wayarta, ku ba ta haƙuri, ta yi tafiyarta. Idan ba haka ba, na rantse sai na nemo duk inda kuke. Sai na ƙarewa rayuwarku gudu.
Aminci kake magana? To ai ba aminci ba, yarinyar ma sai na batar da ita ba wayar ba wallahi.
Kai?
Da haka sai in ga yadda aminci zai kaurace mana.
Wasu wai da wa kake waya ne?
Wani dan wahala ne, wai in ba a mayo da yarinyar nan wayar ta ba wai sai aminci ya kaurace mana. Jiya ta wuce, gobe ma sai gari ya waye. Ƙaramin arne ne. Ci gaba da tafiya kawai.
For me, I should send it to you.
Yeah, send it to me. Thank you.
Ku ba ta wayarta, ku ba ta haƙuri, ta yi tafiyarta. Idan ba haka ba.
A'a, Dan Amadu, Dan Amadu, ina zaka je da jakan nan kuma? Oke, Dan Amadu, ni ka bari ni ka mayar barauniya ko? Ni yau ni ce wallahi bariki ba ta yi mana rana ba. Sata zan maka? Babu yadda tsakanina da kai kenan? Dan Amadu! Dan Amadu! Dan Amadu!
Ku ba ta wayarta, ku ba ta haƙuri, ta yi tafiyarta. Idan ba haka ba, na rantse sai na nemo duk inda kuke. Ku ba ta wayarta, ku ba ta haƙuri, ta yi tafiyarta.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Cibiyar Annur Islamic Medicine shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin
Chasing stars and holding you.
Islamic medicine, masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Kai, ina zaka?
A cawi zan duka a nan gurin.
Kamar ya gasa, baka san an buɗe gidan sabon gidan wanka ba, zaka zo ka ce zaka fi tsari a nan gurin? To na hana. Na hana shiga.
Dan loko.
Eh. Kai, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ola zan kore ka.
A ba sai an zo maganar wannan gadu din ba.
Ya ina gaya ma magana kana gaya ka san me kan ka ƙara zuwa nan gurin. Kai, zo. Me ya gani?
Ni ba abin da na gani. Kawai a cawi muke yi daman a nan.
Je ka.
Shikenan kawai.
Control unit over.
We are heading to the target. By the right, muna da wani kwana nan wurin. Daga 200 meters kenan. Yes, we are heading to the target. It's like one road is closed. Let's forge zuwa gaba, za mu samu wani hanya.
Location over.
Okay, send me the address now. Nan da just 200 meters za mu isa.
Copy it, sir.
Okay, please verify.
Ni kaɗai na san irin yadda na yi har ta kai ga lokacin da kuka samu kuɓuta, kuka shaƙi iskar 'yanci. Ba na fito da ku ba ne saboda kawai na ga dama. Na fito da ku ne saboda mu mori juna. Ni na san irin duk yadda ne cuku-cuku da irin kuɗin da na kashe akan kowane ɗaya daga cikinku, kawai saboda mu samu irin rana irin ta yau 29 ga wannan watan da za ta zo, maza a bayyanar da wani bidiyo as evidence a cikin kotu. But notwithstanding, duk ba komai. Ku bani amana na ba ku amanata. Mu duk abin da ya dace domin ganin cewa mun mori juna. Sai dai abu ɗaya da nake son shaida muku. Wannan nasarar kuɓutar da ku ɗin nan ba ta faru ba sai dalilin wannan yarinyar. Sai godiya.
Kun yi mamakin gani na ko?
Ha, me haka ne? Saurin me kake ne?
A gida kawai tun da an dawo ko a kasafta a ba kowa nasa.
Ai ni kawai so nake a kasa a bani nawa saboda ina buƙatar shiga gidan sanyi.
Ni fa relief nake so in samu.
Shi wannan zagaye-zagayen da ke ta yi kina wani sanda kina zagaye mutane. Arfat. Kayan doti. Eh, mun gwana ka. Gana ka. Gana Arfat nan in ta tashi daga bacci.
Da na biya ta halin da kuka yi mani, ba zan taɓa taimakon ku ba.
Arfat. Arfat.
Wex. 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 Da ta takula daka.
Da Allah tsaya hajiya. Maganar da ake yanzu ba wai waye mutu waye dawo a duba ita ake ba. Idan mutum ya san yayi laifi, ya san yayi. Mu yanzu mun riga mun san mun yi laifi, mun asabtin mun yi laifi, to a yi haƙuri akan ina muka tsaya za a dora. Shine magana. Your face show, your shoe shine. Kai, ku tsaya ku ji. A wannan harkar ba amana ce.
Ta da ita kawai.
A duniya. A duniya. A duniya.
Two people go left, the other one go right, the remaining one single file.
Kai, su wane ne waɗannan wanda suka zo? Kuskuren da na yi shi ya kawo su da na kunna wayarka. Ita suka biyo suka zo. Su wane ne su?
Ni ma ban san su ba.
Ko ka san su ko baka san su ba. Idan har rana ta ɓaci, ko da zan baje, sai ka fara mutuwa. Har wani ma ihu kake ko kuka? Kai da zan kashe ka? Amanar ƙasa fa ka ci, ka ci amanar aikinka. Ni kai amfani da aikinka ka ci amanata. Ka sa ni na riƙa ma aiki har in foma ka sa na koma a matsayina na dila.
Look, ka tsaya ka fahimce ni. Za mu rora duk wani.
Da ni za ka warware matsala? Wannan takun da buga da na ji ba taku ne na mutum ɗaya ko biyar ba. Gayya ce. Ni kake cewa za mu gyaro ta da kai. Tabbas sai na bazar da kai.
Let's go.
In ka faɗi dole za ka tashi, a rayuwa ne tabbas babu fashi. Wasu ko ta yaya dole za su samu, wasu damu ba da yadda za su bi su samu. Duniya makaranta in ka iya ka huta, wasu na farauta, wani na shirin mugunta, wasu na
Ranke daɗe a gari.
Ya ƙalau.
Ya jin daɗi. To, ga alƙawarinmu. Shikenan yayi ko?
Yayi. Sauran saƙon fa.
Ki haƙuri, yanzu babu cash an nuna, amma zan miki transfer.
Shikenan, sai mun yi magana.
To shikenan, nagode.
Mhm.
Move. Okay, good. Good. You is clear, sir. You follow me.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo gabaki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de Lamor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyali. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka ga gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko mutanen da suke ganin ƙuraje a gabansu. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon siga.
Ina yan uwana mata masu fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu na miki yawo a ciki kaman dutse, ko kuma ki ji wani abu na miki yawo a jiki kaman tana, ko kuma fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin al'adan ki yana zuwa yana daukewa, ko kuma waɗanda suka ɗauki dogon lokaci ba su samu karuwa ba, ko ki dinga jin sha'awar ki yana zuwa yana daukewa, ko kuma ki dinga jin zafi a gurin mu'amalar aure.
Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon asma, ko mutanen da suke fama da matsalar hawan jini ko ciwon siga, ko matsalar sikila, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro ko ulsa.
Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Wannan matsalolin matsalolin jijiya ne.
Ina yan uwana mata masu fama da lalacewar jiki, za ki ga jikinki ya lalace ya koma kamar na tsofaffi.
Kar ki ce kin je nan kin je can baki samu biyan buƙata ba. Ku zo ku same mu, insha Allah za ku samu biyan buƙata.
A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nan waya kamar haka.
A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo Police Station dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko kuma ku neme mu a wayannan lambobin kamar haka.
A Maiduguri
Ko ku tuntuɓe mu a nambobi kamar haka.
A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka a garin Ɗan Jaba a
A gidan Alhaji Shaibu Mai Manja. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin mu kamar haka.
A jihar Gombe ko ku nemi mu a namban mu kamar haka.
A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da sakatariya. Ko ku ɗauki lambar wayar mu kamar haka.
Ku zo wurin Dr. Magaji.